Ba Ali Madaki butuli ne.
A kamayya.
Butuli ne. Ai Madaki Kwankwasiya ce ta masa riga a siyasa, ita ta masa wando a siyasa, ita ta ɗinka masa duk abin da yake takama a siyasa. Kwankwasiya ce ta masa. Kuma Kwankwasiya ce ta taimaki Madaki, ba Madaki ne taimaki Kwankwasiya ba. A tarihin siyasa, ka san takarar da ya fito takara, ka san a jam'iyyar da ya fito, ko kallon sa ba a yi. Mai girma jagora ya kirawo shi, ya ji tausayinsa, ya ce zo ka tsaya min takarar Rep Adala. Kwankwasiya ce ta masa riga, ta yi masa wando, amma dai ka san shi in aka ce mutum yana jin kansa, iya ganin shi wani ɗan yana ganin wani shege ne shi, ko kuma yana ganin wayansa ya isa yanka, to wannan mutum sai ka kalle shi, ka ba shi lokaci, yana nan zai zo yana da na sani.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
A da farko zan yi amfani da wannan dama na taya 'yan uwana 'yan Kwankwasiya, 'yan jam'iyyar NNPP waɗanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin tuta ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. A ciyamominmu na ƙananan hukumominmu guda 44, yau satinsu ɗaya da kama rantsuwa ta shiga ofis, domin ne musu addu'a da fatan alkhairi da fatan za su shiga ofis lafiya. Kuma muna roƙonsu da idan sun zo wannan ofis, sun shiga wannan ofis nasu suka shiga, su yi aiki irin na Kwankwasiya a kowace local government. Ina kira ga duk wani ciyaman na wannan local government ɗin ya zo ya samu waɗannan 'yan local government ɗin ya musu aiki irin na Kwankwasiya, aiki irin na Kwankwasiya, da shi da mataimakinsa da sakatarensa da kamsilolinsa gabaki ɗayansu. Duk wanda ya shiga ofis ɗinsa muna so ya yi aiki irin na Kwankwasiya. Ka san aka ce aiki na Kwankwasiya, ita Kwankwasiya a wata ɗariƙa ce ta masu daraja, ta masu mutunci, ta masu kima, ta masu imani, ta masu tausayi. Kwankwasiya wani fili ne, ko kuma in ce wata ɗariƙa ce wacce ba abin da ta sani sai adalci. Duk abin da muke na Kwankwasiya muna koyi ne da mai girma jagoranmu, shugabanmu, Madugu uban tafiya, wanda muke masa kirari da ka iya ka huta, ka yi taka ka yi targo, ka yi taka ka yi targo.
Amma ana cewa fa Kwankwasiyan nan ta riga ta tsage ta tsakiya, domin ana ganin wai 'yan cikin cikin 'yan cikin gida suna ta ɓallewa.
Ai kullum Kwankwasiya a ɗinke take, kullum Kwankwasiya a ɗinke take. Daga cikin abin da nake so in gaya maka ta yadda za ka gano cewa Kwankwasiya a ɗinke take, shi jagoran wannan ɗariƙa tamu, mai girma injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso rahimahullah, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, wannan mutum jarumi ne. Kuma wannan mutum da kake ganin sa, wannan bawan Allah, a yanzu a faɗin Najeriya babu wata jam'iyya ta siyasa ko wata ɗariƙa ta siyasa da suke da jagoranci da shugabanci irin na Kwankwasiya. Idan ba za ka iya manta ba, kwana-kwanan nan, ina jin bai fi kwana 4 ko 3 ba, za ka ji irin yabon da tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Alhaji Aminu Ibrahim Al-Amin Little yawa mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, ice ko ba maso, da kansa ya faɗa, ice ko ba maso, idan za mu faɗi gaskiya, idan ana neman jagoranci a siyasance, to ka tafi girma gidan mai girma jagora injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shine adali kuma shine mutumin da Idan kana tare da shi, to haƙiƙanin gaskiya ba za ka taɓa taɓewa a wannan
Ba ka ganin wannan za a ce zafin kayan da Malam Shekarau ya musu nesa suke wannan furucin?
Ina, shi ma Malam Shekaran ya sani. Ko shi in ka je gidansa ka tambayi 'yan gidansa da suke hira, duk wani ɗan Najeriya, ba wai Kano ba, duk mutumin da ka sani a Najeriya, inda za ka yi magana da shi ta siyasa, mutum da mutum kuwa ku ware ku yi magana da shi, zai ce wallahi tallahi Kwankwaso jagora ne.
Amma magana ake ta siyasa, magana ce ta jama'a.
Jama'a.
Kuna rasa jama'a, gashi yau ana ganin cewa ɗan majalisa guda wanda kuke ji da shi zaki a tafiyar yana cewa ya tsallaka titi.
To kai yanzu an tambaye ka. Tsaya tukunna in zo kafin in zo nan. An tambaye ka yanzu, a Najeriya akwai mai jama'ar Kwankwaso? Duk Najeriya akwai ɗan siyasa da yake da jama'a irin mai girma jagora?
Amma aka ga wai ya kasa cin zaɓe.
Ai na kasa cin zaɓe?
Na shugaban ƙasa.
Wa? Ai zaɓen shugaban ƙasa Kwankwaso ya ci shugaban ƙasa. In baka tarihin siyasa.
Na Kano kenan.
Bari baka tarihin siyasa.
A yanzu kan mu sauka akan wannan layin. Gashi an zo gabar da cewa ɗan majalisun da kuke ji da su, waɗanda kuka kullum kuke takama da su, irin Ali Madaki, a ce ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta.
Ba Ali Madaki butuli ne.
A kamayya.
Butuli ne. Ai Madaki Kwankwasiya ce ta yi masa riga a siyasa, ita ta yi masa wando a siyasa, ita ta ɗinka masa duk abin da yake takama a siyasa. Kwankwasiya ce ta yi masa. Kuma Kwankwasiya ce ta taimaki Madaki, ba Madaki ne taimaki Kwankwasiya ba. A tarihin siyasa, ka san takarar da ya fito takara, ka san a jam'iyyar da ya fito, ko kallon sa ba a yi. Mai girma jagora ya kirawo shi, ya ji tausayinsa, ya ce zo ka tsaya min takarar rep a Dala a 2011. From nowhere aka ɗauko shi, aka ba shi takara, ya ci rep, ya shekara 4 a majalisar tarayya. 2015 aka ƙara ba shi takara, ya shekara 4. 2019 aka ba shi takarar sanata, Allah bai sa ya ci ba. 2023 izo aka ƙara ba shi takara. To me Kwankwasiya? Kwankwasiya ce ta yi masa riga, ta yi masa wando. Amma dai ka san shi in aka ce mutum yana jin kansa, iya ganin shi wani ɗan yana ganin wani shege ne shi, ko kuma yana ganin wuyansa ya isa yanka, to wannan mutum sai ka kalle shi, ka ba shi lokaci, yana nan zai zo yana da na sani. Duk yau nake ganin wani faifan bidiyo yana yawo, yana wani cika baki, yana ba sa tsoron kowa. To shi wa yake tsoron sa? Duk wannan barazanar da yake ta ƙarya ce, ta iska ce. Allah ya kai mu 2027, bai isa ya komai a Dala ba. Kuma idan shi ya isa, shi wani ne. Shi Madaki da yake wannan maganar ba kawai daga Kwankwasiya ya kamata ba, dama already ba dan Kwankwasiya bane ba.
A kamar ya?
Already ba dan Kwankwasiya bane ba. Ai ta Kwankwasiya tana da ka'idojinta.
Kenan Yayi ridda?
Da kuma dokokinta. Yayi ridda, ba dan Kwankwasiya bane ba. Mantawa ne, ko kuma in ce lokaci ne ban samu ba, da tun na zo na gaya muku tuntuni. Duk abin da za su yi, akwai wasu da shi da wasu gungun mutane, duk abin da suke ba suna yi ne don su wakilci Kwankwasiya ba, kuma ba 'yan Kwankwasiya bane ba. Ita Kwankwasiya tana da doka, tana da tsari, tana da ƙa'idarta. Cikakken ɗan Kwankwasiya ko da yaushe, cikakken ɗan Kwankwasiya, musamman wanda ya sharɓi romau na dimokuraɗiyya na Kwankwasiya, kullum muna yin magana a kansa, muna cewa in dai kai ɗan Kwankwasiya ne kuma Kwankwasiya ka amfana da ita. Akwai 'yan Kwankwasiya da yawa waɗanda ba sa sa jar hula, wannan mun san su, 'yan Kwankwasiya ne, mutanenmu ne na ɓoye, domin me? Ba su riƙe muƙamin komai ba. Amma duk wani ɗan Kwankwasiya wanda kama tun daga kan mai mataki na advisor, SSA na gwamna, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, shugaban jam'iyya, duk wanda kaga baya sa jar hula, to ba ɗan Kwankwasiya bane ba, ko yana cikin jam'iyyar NNPP. Kuma ni ina ba su shawara da duk mutumin da yake cikin tsarinmu, wanda tsarinmu ne ya taimake shi, Kwankwasiya ce ta taimake shi, tsarin Kwankwasiya ce ta taimake shi, kuma ya zo yana cikin wannan harkar, musamman zaɓaɓɓu waɗanda muka zaɓe su, domin duk wanda muka zaɓe shi, duk wanda ka gan shi ɗan majalisar tarayya ko jiha, bai zo mun zaɓe shi ba sai da ya sa mana jar hula. To mazo za ka cire mana jar hula, to ni ba wai ina baka shawara bane ba daga Kwankwasiya, kama fita daga jam'iyyar NNPP, ba ma buƙatar ka, kowane ne shi.
Kamar yanzu kana cewa Allah raka taki gona ke.
Allah raka taki gona. Madaki da shi da ire-irensa waɗanda suka ajiye mana jar hular mu, to muna ba su shawara su zo su barranta kansu ma daga jam'iyyar NNPP. Ba 'yan jam'iyyar NNPP bane ba. Muna ba su shawara da su fita.
Amma ana ganin cewa akwai waɗanda dama a jam'iyyar taku da aka ɓata musu suna jin ƙaiƙayi a zuciyarsu, wataƙila su ma suna so a yi gyara. Me ya laifi in sun ce a gyara nan?
Kamar suwa?
Ba 'yan jam'iyyar ku bane?
Suwa kenan?
Shin baka ganin ana ta raɗe raɗin cewa Tafiyan nan kan kuka gani kawai, ba ku ga komai ba.
Wani irin kai? Ai mu tafiyar mu, in dai da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jikinta, in dai yana ciki zai ja mu, wallahi ba ma fargaba komai. Kuma ka je ka rubuta ka ajiye, idan Allah ya kai mu 2027 za mu zo za mu ci zaɓe, za mu ci zaɓe. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ci zaɓensa salin alim a cikin jagoranci, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Yanzu ina makomar mutanen da aka san su da suka Kabiru Alhassan, irin su Kawu Sumaila, shi kansa ma sakataren gwamnati da ake ganin kamar kuna nuna masa wariya, da sauran waɗanda ake ganin watakila ba sa jin daɗin yadda tsarin yake tafiya?
A Kwankwasiya ba wanda ake nuna wariyar launin fata. Mu Kwankwasiya kowa muna ɗaukarsa tare muke, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma da karen da muka ga mutum ya fara ajiye mana symbol ɗinmu na Kwankwasiya, to da ranar mun san cewa akwai wani gilli a zuciyarsu. Lokaci ba zai bari ba da na baka tarihi, tarihi, tarihi. Akwai mutanen da in kai magana ma a ciki sai kai musu uzuri saboda yanayi na larura ko wani abu, wannan sai kai musu uzuri a cikin al'amuransu. Dan za ka ji suna ta faɗan maganganu, kai kana ji sun wata maganar ma ka san cewa akwai matsala. Musamman yanzu in zo in ce maka yau na ce a sai min da BUK new site. Ka san dai yanzu in na zo in ce maka yau mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sai min da BUK new site, kuma muna nan muna cinikin ABU Zaria da shi, kana ji na faɗa maka haka, maybe za ka fara bani wani aji. To irin waɗannan mutanen kaga sai kai musu uzuri waɗannan, ka san cewa akwai wani wannan.
Amma yanzu Ina makomarsu a Kwankwasiya?
Mu Kwankwasiya, duk wani mutum da ka sani zai bijirewa tsarin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u kuma Musa Kwankwaso, ba ma tare da shi a cikin wannan tsari.
To yanzu suwa da waye kuka ba takardar sallama?
To, na farko dai, kamar yadda ka san tsarin jagoran mu, jiya da kuke da jagora, ko me kake masa baya cewa ya koruwa ne daga kaza, ya koruwa ne daga kaza. So amma akwai lokaci da yake zuwa. Yanzu dama kamar wannan mutumin da ya fito na ɗan dalan nan, wa yake da suna? Tuna min sunansa da Allah.
A kai da mai gidanku?
Waye mai gidanmu?
A ba mai gidanku ne a siyasa ba kuka ba shi ref?
So Madaki ai ba mai gidanmu ba ne ba, ai Madaki yaron mu ne. Ai duk mutumin da ya shigo wannan harka a Kwankwasiya yaron mu ne. Ai a Kwankwasiya ba mu da wani mai gida a tsarin Kwankwasiya da ya wuce mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shine uban kowa a Kwankwasiya.
Yanzu waɗanda ake ganin suna ɗan kokawa, wani saƙo za ku aika musu?
To, na farko dai ni saƙon da zan aika ga al'ummar jihar Kano, su sani cewa mu ci gaba a zo a yi tafiya ta Kwankwasiya. Ina kira ga al'ummar jihar Kano su sani cewa tsari na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsari ne na taimakon talaka, tsari ne na taimakon ilimi, tsari ne na taimakon al'umma ɓangaren lafiya, ɓangaren samar da ruwa, ɓangaren samar da wuta, ɓangaren yadda talaka zai ji daɗi a rayuwarsa. Shi haka mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake kan wannan tsari nasa. Don haka akwai kamar irin su wannan Madakin, su wani mutum waye Alasarurum yake, waɗanda duka politically ba su ma da wani impact ko da mazaɓin suka je. Yanzu kamar Rurum da bai shigo tsarin Kwankwasiya ba, da tuni na can yana hamma yana cizon haƙori. Dan na san wancan tsarin da yake kai na da ba za su bashi ba. Kuma saboda zaka san tsarin Kwankwasiya tsari ne na adalci, ba irin cin mutuncin da Rurum bai mana ba. Duk abin da aka yi a lokacin gwamnatin Ganduje da duk wani bala'i da aka jefa ɗan Kwankwasiya a ciki, Alhassan Rurum ne lokacin yana speaker, su suka dinga ƙulla duk wani abu da za a yi mana. Amma da haka, saboda yafiya irin ta mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da suka zo suka tuba, suka durƙusa, suka nemi afuwa a gare shi, yace ya yafe musu, kuma ya zo ya ba su takara, kuma suka zo suka ci takarar, kuma yanzu suke nema su butulce mana. So mu tsarin Kwankwasiya tsari ne da muke da tsari, kuma duk wani mutum da yake ganin cewa zai taɓa mana mutunci da kima irin ta jagora, to ba za mu bar shi ba. Ni na ji wani ma wannan shi da yake takamar wai shi ɗan birni, wai shi ɗan birni, shi Ali Madaki, ko ina birnin tasa take? Me ya sani? Waye Madaki? Me aka yi Madaki? Duk wannan abin da yake kurin iska ne. Duk abin da yake ba shi da wani capacity. Kuma ina gaya maka, ka rubuta ka ajiye, 2027 Madaki bai isa ya ci zaɓe ba ko a wace irin
Ina makoma shi sakataren gwamnati da aka da sanarwar cewa jam'iyya ta dakatar da shi? Ku a Kwankwasiya har yanzu dan ƙungiyar ku ne?
Wannan sakataren gwamnati ba ɗan Kwankwasiya bane ba. Tuntuni jam'iyya ta dakatar da shi, kuma zai jira, har yanzu yana nan. Wannan hurumi ne na jam'iyya. Amma dama tun da kake sakataren gwamnati, mu a Kwankwasiyance mun barranta kanmu da shi.
Ba kwa tare da shi?
Ba ma tare da shi.
To a ƙaramar hukumar Kumbotso ma an samu ɗan tutsu a batun takarar ƙaramar hukuma, shugabancin ƙaramar hukuma.
Na'am.
Shi ma an ga ana ta kai ruwa rana tun daga ka. Kai ne shugaban Kwankwasiyan nan ta Kano, ku me matsayin ku ne a Kumbotson nan?
Kumbotso ba wani tutsu da aka samu. Ina mai tabbatar maka insha Allahu ba da daɗewa ba za a zo Abdullahi Shitu, Abdullahi Gali Shitu, wanda aka fi wa laƙabi da Basaf, shine ɗan takarar jam'iyyar NNPP wanda ta tsaye da shi. Mutum ne haziki, mutum ne jarumi, mutum ne kuma wanda yake da ya yi karatunsa tun daga primary school, ya yi secondary school, ya yi jami'a, wanda a jami'a ma abin da ya karanta, ya karanci political science ne. To don haka shi wannan in Allah yarda ba daɗewa ba za ka ji ya shiga ofis ɗinsa a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, domin shi ne wanda jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya mai albarka ta tsaye da shi a matsayin ɗan takararta.
So ina makomar wataƙila shi abokin takararsa?
Wai abokin takararsa?
Shi Hadoka, tunda shi ma ɗan jam'iyyar ku ne.
Hadoka ai ba ɗan takara ba ne. Ai ya fito ya nemi takara, Allah bai sa ya samu ba. Jam'iyya bata kalli Hadoka ta bashi takara ba, domin primary election ake, kuma Hadoka bai tsallake wannan gaba ta zama ɗan takara a jam'iyyar NNPP ba. Gali ne ya tsallake wannan gaba ta zama ɗan takarar jam'iyyar NNPP, kuma shine ya shiga zaɓe, sunansa ne INEC, shi ya ci zaɓe, kuma Allah yadda shi ne wanda zai shiga ofis ya gudanar da aiki na alkhairi, aiki irin na Kwankwasiya.
Me za ka faɗa wa 'yan Kwankwasiya da wataƙila su ransu ya sosu da wannan fita da aka samu ta shi Ali Madaki?
To ni ina kira da 'yan Kwankwasiya na jihar Kano da su kwantar da hankalinsu cewa fitar Ali Madaki, dama can duk wanda ya sani ya san tsarin Kwankwasiya san Ali Madaki ba ɗan Kwankwasiya bane ba, ya tsallaka layi kamar da yake faɗa, ba ma layi ya tsallaka ba, me ya tsallaka? To Ali Madaki ba ɗan Kwankwasiya bane, kuma fitarsa ba za ta haifarwa da Kwankwasiya komai ba. Hasali ma za mu samu ƙaruwa fiye da yadda yake cikinta. Kuma Kwankwasiya idan da a Dala mun ci zaɓe da ƙuri'a 100,000, insha Allahu 2027 za mu ci zaɓe da ƙuri'a 200,000 insha Allahu. Don haka fitar Madaki daga Kwankwasiya ba zai ragi Kwankwasiya da komai ba. Ita Kwankwasiya ta Kwankwasa ce, Kano kuma Kwankwasa ake yi. A tarihin siyasar Kano tun daga 99 har zuwa yau, duk wanda ka gani ba wanda ba yaron Kwankwasa bane ba, dukka ba wanda bai shiga inuwar Kwankwasa ya ci zaɓe ba. So wannan ba wani abu bane ba, kuma wani abu
baka ganin shine wasu ke cewa shi ma Kwankwason na inuwar wasu shi ma ya shiga ya ciwo zaɓen nan, da ya zo kuma sai ya tsaya da ƙafarsa, shi sama suke so shi ma yanzu Abba Gida Gida ya tsaya da
Inuwar wa ya shiga? Ai dama Abba da ƙafarsa yake tsaye.
A an ce shi madugunku ya sa shi aljihu ne sai Haka aka ce.
Haka ka gani? Ka gan shi a cikin aljihun kai yanzu?
Kai yanzu zaka ce 100%?
100% duk abin da Abba yake da kansa yake yi. Babu wani wanda yake sa shi wani abu. Abba ba Kwankwashe ne, Abba ɗan Kwankwasiya ne, Abba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai biyayya, mai tsari irin na Kwankwasiya. Kuma Abba dama can da ƙafarsa yake tsaye, ba da ƙafar kowa ba.
Amma baka ganin wannan fitar da ake za ta kawo ƙarshen tafiyar taku ta Kwankwasiya?
To ni ina gaya wa al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinku. Su kwantar da hankalinsu. Fitan Madaki daga Kwankwasiya da kuma wanda ma za su zo nan gaba ba wani abu ne sabo ba a tarihin tafiyar Kwankwasiya. Kafin sa an yi mutane ganga ganga waɗanda suke cikin wannan tafiya tamu kuma sun batta. Daga lokacin da suka batta, daga lokacin kuma tafiya take ƙara ƙarfi, take ƙara ƙamshin ɗan goma a cikin wannan tsari namu. So don haka fitarsa daga Kwankwasiya ba matsala bace ba, ba wani abu ne ba. Kamar inda ka san tarihin Kwankwasiya, a tarihi in ka biyo mun rasa irin su Rabi'u Suleiman Bichi wanda sakataren gwamnati ya riƙe guda, mun rasa irin su Ɗangwani, duk sun fita daga cikin da ire-iren su da yawa. Bayan haka kuma Kwankwasiya ta ƙara ƙarfi.
A cikin wannan tsari namu. So don haka fitar Madaki ba matsala ba ne ba. Ina kira ga 'yan Kwankwasiya da su kwantar da hankalinsu. In Allah ya yarda za mu zo a kwankwasiyance, a gwamnatance, da tsarika da za a taɓa dukkanin wani mutum na cikin wannan tsari. Insha Allahu zai rabauta a cikin wannan gwamnati tamu mai albarka, zai shaƙi roman dimokuraɗiyya tun daga kan mazaɓu har zuwa kan jiha, insha Allahu.